In kuka yi ta saɓani da juna, kwarjini na tafiya. Shine irin halinmu yanzu a Najeriya. Duk abin da ya shafi al'umma babu murya ɗaya. Shugaban musulmanmu a Najeriya shine mai alfarma Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar the Third. Allah ya ƙara masa lafiya da jagoranci da tsawon kwana. Idan yau zai ba da umarni, wani zai ce ba zai bi umarnin ba. Wani ma abin da zai sha'awa shine a ce ba mai alfarma ne jagora ba, kuma ya san fa shi in ba shi ba ne, shi ba zai zama jagoran ba, shi ba zai zama ba yi da alaka da shi ta kowane ɓangare. Amma in ba haka ba, yadda Allah ya ba mu shugabanci nasa, in yayi daidai mu goyi bayansa, in yayi kuskure mu je mu masa nasiha. Wallahi da za mu riƙe shugabancin, mu yi biyayya ta ɓangaren inda aka dace, inda aka yi kuskure mu yi nasiha fi sabilillahi, da matsala dewa da muke ciki za mu fita a cikinta. Amma al'umma yanzu mun zama li kulli jama'atun imamun walakin jami'a bila imamin. Shine halin da ake ciki yau. Sai zama mun rasa kwarjininmu. Ga matsaloli sun mana yawa a Najeriya, sun yawa arewacin Najeriya. Matsalan 'ya'yanmu ba sa makaranta, sama da yara ana ga miliyan 10 arewa ba sa makaranta. Saban Allah ya yi yawa, tarbiyya ta lalace, crime sun yi yawa, kashe-kashen rayuka, ta'addanci ya yi yawa, ke satan mutane ya yi yawa, duka a cikin al'ummarmu. Ba mu da tunani. A lokacin da ƙasa irin Saudiya ke budgeting 40 billion USD don gina artificial intelligence a je a yi bincike, mu har yanzu muna debate ne akan yaya za mu magance yaranmu da ba sa makaranta. Muna debate har a yanzu ya za a samu azumin da abincin da za a cira watan Ramadana, mutane suna cikin kunci. Har yanzu muna tunanin ya za mu yi dealing da out of school children. Haka fa muke ciki har yanzu a arewa, saboda rashin biyayya ga shugabanci da kuma ƙarancin ba wa shugabanci muhimmanci. Duk duniya in za a yi nasara, a riƙa damuwa da al'amarin shugabanci. Ya zama duk shugabanci muna ƙoƙarin mutane ƙwarai ke yin sa. In aka bar shugabanci a hannun na banza, to ba a nasara. Wannan wajibi ne mu kiyaye ka'ida, mu tabbatar da cewa muna ba wa issue na leadership muhimmanci. Ko kansila, kar a zaɓi mutumin banza, saboda shugabanci ne. In za a ba da wani sarki ya rasu, za a naɗa sarki, a duba sarki mai nagarta, mutumin ƙwarai, bawan Allah, wanda ya san addini, ya san rayuwa, a bashi. Duk abin da za a yi, ko shugabancin kasuwa za a yi, a duba wani mai riƙon amana, mai gaskiya, bawan Allah, mu riƙa bawa na ƙwarai, mu ga yadda al'amari zai canja. Amma ba za ka ɗauki shugabanci ka sa kansila ko shugaban kasuwa ko wani dagaci wanda shi kwata-kwata bai ma damu da Allah ba, kuma ka ce al'umma za ta gyaru. Ai ba zai yiwu ba, bai zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa manzon Allah daga cikin addu'arsa: Allah, kar ka shugabantar a kanmu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Duk shugaban da bai tsoron Allah, bai tausayin talaka, to an shiga uku. Rayuwa kullum sai a ce gara jiya da yau, kuma kowa zatansa gobe sai tafi yau muni. Mun waye gari al'amarin arewa gaba ɗaya abun tausayi. Sama da shekara 70 abin da muke ciki har yanzu mu fita ba. Kullum a kansa muke magana. Allah ya ji kansa Sa'adu Zungur ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa har wuya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai za ta a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun garwaya. Ya ce matuƙar a arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya da samari masu ruwan kuɗi, matuƙar 'ya'yanmu suna bara titi da loko-lokon Najeriya, ala ba ku mu samu abun miya. Ya ce matuƙar muna wannan fa ba za mu ci gaba ba. Shekara 70 da yankai har yanzu muna ciki, kuma su ne maganganu. Muna cikin matsala, manya-manyan matsaloli, amma sai a yi wata guda ana debate, sati guda ana debate akan wani mawaki, akan mawaki. A'a, mawaƙin wani iya neman budurwa wacce, ai sun yi fim kaza, a yi ta debate. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ana cewa wala tanaza'u fatafshalu. Hatta al'amarin addini ba a so a zauna a yi ta musu ya wuce gona da iri, balle al'amarin da yake ba zai amfane ku da komai ba. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya, Allah ta'ala shi ba mu mafita. Amma matsalolin arewa muna da aiki a gaba. Wallahi shekara 10 ya fi yau.
Shekara 30 ya fi shekara ya fi yau, shekara 40 ya fi yau. A ɓangaren tarbiyya mun fi, ɓangaren nagarta mun fi, ɓangaren rufin asiri mun fi, ɓangaren komai. Duk duniya ana ci gaba, mu muna ƙara koma baya a addinancen baya, saboda mun fi iyayenmu karatu, amma wallahi sun fi mu bautan Allah, kuma iyayenmu sun fi mu nagarta, kakanninmu sun fi mu nagarta, karatun muka fi su, amma wallahi ba mu fi su nagarta ba. Dattakun babanka da mamarka ba za ka iya yi ba, zumuncinsu da tausayinsu da juriyarsu da tsantseninsu da jaruntarsu ba za ka iya yi ba. So me muke yi na ci gaba? Allah shi samu wanye lafiya.